الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 7 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya yi daidai da 17 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2023 da huɗu. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Idan ba mu manta ba, muna cikin Suratul Ma'ida, aya na 64, wanda a yau za mu tashi a aya na 65. Ayan da muka karanta shine wa qalatil yahudu yadullahi maglula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha wa la yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra wa alqayna bainahum al'adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamah kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasadan wallahu la yuhibbul mufsidin. Wannan aya da abin da ayan ta kunsa na bayanan malamai akan abin da ya shafi ayatu sifat, ayoyin da suke bayani akan sifofin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma yadda malamai suke yin tawili da yadda malamai suke yin tafwidi. A yau za mu tashi a aya na 65. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da a ce Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, amanu, sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzan Allah da manzannin Allah ga baki ɗaya, wattakau, sun ji tsoron Allah, sun bar aikata saɓo da laifuka wanda suka aikata dalilinsa Allah ya la'ance su, lakaffarna anhum sayyi'atihim, haƙiƙa da za mu kankare musu laifukansu, wala adkhalnahum jannatin na'im, da kuma za mu shigar da su aljannatayyan Allah wanda Allah ya tanadar da ni'imomi a cikinta. A wannan aya yana nuni zuwa ga Ahlul kitabi da suka fada cikin la'antan Allah, suka fada cikin fitina da Allah Ubangiji ya jarabce su da shi bayan sun kangare ma dokokin Allah. Wannan ya biyo bayan kangarewa ma annabawa da kangarewa wa littattafansu da saba ma alƙawurransu da suka ɗauka da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dalilin sai ya sa Allah Ubangiji ya jefa musu kaskanci. Wa duribat alaihimu zillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Saboda yanda suke saba alkawarin Allah, suke kakkashe annabawan Allah ba tare da wani dalili ba. Wannan sakamakon saɓansu da kangarewansu da ƙetare dokokin Allah shine ya jawo musu. To Allah ya ce walau anna ahlal kitabi, Da waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, amanu, sun yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi imani da dukkanin annabawa, wattaqau, suka ji tsoron Allah, ma'ana wattaqau, suka ji tsoro, suka kiyaye maharimullahi, ma'ana abubuwan da Allah ya haramta, lakaffarna anhum sayyi'atihim, da mun kankare musu, mun yafe musu laifukansu, wala adkhalnahum jannatin na'im, da kuma haƙiƙa tabbas za mu shigar da su cikin aljannan da Allah Ubangiji ya tanadar wa muminai, aljanna wanda take da ni'imomi masu yawa. To kun ga ashe abin da yake sha makance mutum gabarin rahman Allah shine karya dokokin Allah. Duk ɗaukakan mutum da darajan mutum da matsayin mutum, idan ya kangare ma dokokin Allah, to babu ruwan Allah, tunda Allah ba yi da ɗa, to ɗan kowa ma ya shafa ma kansa ruwa akan dokokin Allah. Waɗannan Banu Isra'ila suna da daraja, suna da matsayi. Mun ji yanda Allah yake faɗa mana: wa anni faddaltukum alal alamin, wa anni faddaltukum alal alamin. ‘Ya'ya ne na annabawa da jikokin annabawa, zuri'a ne maɗaukakiya da Allah ya musu ni'imomi masu yawa. Allah Ubangiji ya saukar musu da almanna wassalwa lokacin da suka ce: Ya Musa, ud'u lana rabbaka yukhriju lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa kisaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Allah sai ce: atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair? Yanzu abincin da muke saukar muku daga sama na tsuntsaye gashashe da abin da muke saukar muku na ruwa mai zaƙi tamkar zuma, yanzu kun zaɓi waɗannan mabunkura ƙasa na shuke-shuken da kuka ambata, kuna ganin ya fi muku wannan? A tastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair? Allah ya musu bai wanda sun ji maganan Allah. Da suka roƙi Annabi Musa suka ce: ya Musa, ka ɗauke mu ka je da mu gurin da Allah yake maka wahayi, mu ji maganan Allah kaman yadda kake jin maganansa. Allah ya yarda, aka ɗebe su aka tafi da su gurin, suna sauraron maganan da Allah yake yi da Annabi Musa. Daga ƙarshe sai suka ce: to mu fa sai mun ga Allah ido da ido, ba mu yarda ba. Lan numina laka hatta nara Allah jahratan fa akhazatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Ba za mu yi imani ba, kawai Allah ya fito fili mu gan shi. To take kawai sai Allah ya fishi ya saukar musu da tsawa. Da Allah ya saukar musu da tsawa, Annabi Musa ya kama magiya ma Allah ya ce: ya Allah, waɗannan da na zo da su, su ne waɗanda mutane na suka zaɓo suka ce su zo su zamanto musu, sun zo sun ji maganan ka ya Allah. Idan na koma ba tare da su ba, ban san wani irin ƙalubale zan fuskanta ba. Ya Allah, ka tayar da su. Shine Allah ce: summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun wa zallalna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Allah Ubangiji ya tayar da su, Allah ya musu girgije, ya saka musu inuwa. Duk yanda suka yi inuwa yana bin su, yana kare su, amma duk da haka suka ci gaba da kangarewa ma Allah. A wani wajen Allah ya ce: wa iza kazna misaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum summa aqarartum wa antum tashhadun summa antum haula'i taqtuluna anfusakum. Wani wajen Allah ya ce: wa iz akazna misaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Allah yana faɗa mana alƙawari daban-daban, amma duk alƙawarin da suka ɗauka da Allah, to babu wanda ya kai su saurin saba alƙawarin Allah. To Allah ya ce da a ce da su tuba, da a ce da su yi imani da manzon Allah, da mun yafe musu, mun kankare zunubansu, da mun shigar da su aljanna mai ni'ima. Amma tun da ba su yi imani ba, sun riga sun shigar da kafirci a cikin zuciyansu, sun aminta da kafircinsu fiye da imani, to wannan kuma azaba yana nan yana tafe da su, kuma Allah Ubangiji ba zai rabu da su ba idan dai har ba su yi imani ba, ba su sauka akan muzanta manzon Allah da kafircewa da manzon Allah ba, to babu ruwan Allah da su, Allah ba zai yafe musu ba. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدا وكثير منهم ساء ما يحكمون.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. Allah ya ce su fa waɗannan mutanen, walau annahum, da su ɗin nan, aqamu Taurata, sun tsayar da abin da Allah ya saukar na dokokin Attaura, sun bi shari'an da Allah ya faɗa musu cikin Attaura, kuma sun yi imani da abin da Allah ya ce su yi imani da shi a cikin Attaura, wal Injila da Linjila, wa ma unzila ilaihim, da abin da aka saukar zuwa gare su, min rabbihim, daga ubangijinsu, la'akalu min, da sun samu buɗi, Allah ya ba su arziki ta saman kawukansu, ma'ana ta sama da su, wa min tahti arjulihim, da ta ƙasansu. Ma'ana min fawqihim, Allah yana nufin Allah zai saukar musu da ruwan sama. Wa min tahti arjulihim, Allah Ubangiji zai ba su tsirrai mabambanta wanda da su ni'imtu da su. Allah ya ce minhum ummatun muqtasida, a cikinsu da akwai jama'a wanda suke muqtasida, suna tsaka-tsaki, babu ruwansu, ba su zagin manzan Allah, ba su kafirta annabawan Allah, ba su zagin Annabi Isa. Wasu kuma suka ce minhum ummatun muqtasida, a cikinsu akwai wanda suka yi imani, kaman su Abdullahi bin Salam da Najashi, wanda shine sarkin Habasha, da wasu jama'a da suka yi imani, da Salmanul Farisi da makamantansu. Allah ya ce a cikinsu akwai ummatun muqtasida, akwai al'umma wanda tsaka-tsaki ne, akwai jama'an da babu ruwansu, ba su kutsa cikin mutuncin manzan Allah ba, ba su kutsa cikin zagin muminai ba, ba su kutsa cikin munafirci ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma Allah ya ce wa kasirun minhum, da yawansu, sa'a ma ya'malun, abinda suke aikatawa yayi muni. Sun yi ma annabawan da suka shuɗe, sannan gashi sun zo suna irin wannan ɗabi'a ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake nuna maka cewa abinda wato aka shuka shine yake tsirowa. Babu yanda za a yi mutum ya je ya shuka wato bado, sannan kuma ya zo ya girbi wani abu daban. Babu yanda za a yi mutum ya je ya shuka guna, an san guna ko? Sannan mutum ya zo ya girbi kankana. Duk abin da ka shuka shine za ka girba. Ma'ana bayan da za a yi ka zama mutumin banza, fajiri, fasiki, sannan kuma ‘ya'yanka su zamanto tatattun bayin Allah waliyai, sai dai ‘yan kaɗan, domin Allah ya nuna isansa da ikonsa, kamar yadda ya ce yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi, ko tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Yana fitar da macacce daga jikin rayayye, kuma yana fitar da rayayye daga macacce. Amma idan ba haka ba, wanda ya shuka munanan ayyuka, to haka zuri'ansa da su yi tana so wajen ci gaba da wato barna a doron ƙasa, sabila da la talidul hayyatu illa hayya, maciji ba ta haifan wani abu sai maciji. Abinda ka shuka shine abinda zaka girba. Amma mumine wanda suka yi imani, zaka ga abinda ke fitowa daga cikinsu mai kyau ne. Ai ka shajaratin khabisatin ne ujtussat min fawqil ardi ma laha min qarar, mutanen banza kenan. Amma kuma mutanen kirki ka shajaratin tayyibatin usluha sabitun wa far'uha fis sama'i tuti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Mutanen kirki ai kaman shuka ne, wato bishiya ne mai daɗi, wanda tushenta yana ƙasa sannan ressanta yana sama, ‘ya'yan itacenta suna da daɗin ci. To haka Allah Ubangiji ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum. Wanda suka yi imani, ‘ya'yansu suka zamanto sun bi su da imani, to Allah zai sadar da zuri'an baya da zuri'an gaba. Ma'ana alama ne na duk lokacin da ka ga mutum mutumin kirki ne ƙwarai da gaske, to gaskiya galibi da ka samu iyayensa mutanen kirki ne ko kakanninsa mutanen kirki ne. Duk lokacin da ka ga wato mutum yana da wani salaha tattare da shi, ko ka ga mutum yana da wani baiwa na musamman wanda kai a tunaninka zaka ce to wannan baiwan wani kan ga tsaransa sa'o'insa ba su samu irin wannan baiwan ba, to idan ka je ka bi tarihi da ka samu iyayensa sun yi hidima ma Allah, sai Allah Ubangiji yake fanshewa, Allah yake saka ma iyayen Wato yake saka nutsuwa da sanyin idanu ga iyayen suna kwance a kabarinsu, kamar yadda Allah ya faɗa mana yana cikin addu'an muminai: "Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Ka saka mana zuri'a wanda za su zamo sanyin idanu gare mu. To idan iyaye suka bi Allah ta'ala, to mafi yawa Allah yakan musu sakamako da babban sakamako. Wato wasu tun suna raye da ka ga Allah Ubangiji ya nuna musu bishara akan ‘ya'yayen, wasu kuma sai sun koma kushewa sai kaga Allah Ubangiji yana fitar da bishara mai daɗi akan ‘ya'yayen. ‘Ya'yayen suna taimakon al'umma, ‘ya'yayen suna yaɗa ilimin addinin musulunci, ‘ya'yayen suna shiryar da mutane zuwa ga addinin Allah. Wannan duka alama ne na iyaye sun zama mutanen kirki. Mu koma cikin Suratul Kahfi, mu ji abin da Allah Ubangiji yake faɗa dangane da wato yaran nan guda biyu, yara ƙwaya biyu wanda Annabi Musa da Khidr alaihi salam suka ɗaga gininsu, wanda Annabi Musa ya ce: "Laushi talatta kasta alaihi ajara, da ka so ai da mun karɓi lada na sakamakon wannan ginin da muka yi." Wanda a nan take Khidir ya ce: "Haza firaqu baini wa bainik," ya ce: "Amma sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tasti alaihi sabra." Wannan ne abin da zai raba tsakani na da kai, amma zan baka labarin abin da ka gagara haƙuri akai. Da ya zo kan wannan ginin da suka ɗaga ya ce: "Ammal jidaru fakana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yabluga ashiddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri zalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabra." Yace wannan garun da kaga na zo nace maka mu ɗaga wannan garun, ai wato na wasu marayu ne guda biyu a cikin gari, a cikin birnin nan, wanda ƙarƙashin wannan garun da akwai taskansu na mahaifinsu da ya ɓoye musu. Yanzu yanda wannan katangan ya faɗi, sai a zo a tono taskan, kuma ‘ya'yan ba za su amfana da abin da mahaifinsu ya bar musu ba. To na ɗaga ne umarnin Allah, wa ma fa'altuhu an amri zalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabra. Wannan ba na yi ba ne a son raina kawai da umarnin kaina, wannan umarni ne na Allah. Wannan shine abin da ka gagara haƙuri akai. Me za mu ɗauka a nan shine za mu ɗauka iyayen ne suka zama mutanen kirki. Dalilin kasancewansu mutanen kirki, sai ‘ya'yayensu Allah ya turo annabi guda daga cikin mursalai, ulul azmi guda daga cikin mursalai, tare da waliyin Allah babba Sayyiduna Khidir alaihi salam. Allah ya ce ku zo ku yi musu hidima, sai suka zo suka musu hidima. To idan ka ga mutane suna ɗasasan alkhairi a rayuwarsu, kar ka zaci cewa wani hadisul ahdi ne wannan abu, wani abu ne wanda Allah ya ɓoye wannan abin cikin zuri'ansu, sai kuma Allah ya zo yana bayyanar da wannan abun akan wanda ya ga dama. Wannan kuma kyautan Allah ne, zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Yanzu misali al-Imam Abu Hanifa, Abu Hanifa Nu'man, a cikin ashabul mazahib ɗin nan guda huɗu a yimma, gaba ɗayansu suna komawa, mamba'insu yana komawa zuwa ga al-Imam Abu Hanifa. Amma aka ce mahaifinsa ba malami ba ne. Abinda mahaifinsa yake yi shine mahajjata in da su shige sai ya fito da ruwa yana ba su su sha su yi alola. Dalilin wannan Allah Ubangiji sai ya saka masa da babban sakamako, sai Allah Ubangiji ya ba shi da Abu Hanifatan Nu'man. Idan ka ganka cikin baiwa da karamci da ka gagara yadda za ka gode ma Allah sabila da kunyan ta ina ka cancanci wannan baiwan, to bayan ka gode ma Allah ka gode ma iyayenka. Anishkurili wali walidai, ka gode ma Allah ka gode ma iyayenka, domin iyaye suna taka rawa wajen alkhairin da zaka na gani cikin al'umma. To Allah Ubangiji ya ce da a ce sun tsayar da Attaura wal Injil, sun tsayar da Linjila, wa ma unzila ilaihim, da abin da aka saukar musu, min rabbihim, daga gurin Allah, la'akalu, daga gurin mahaliccinsu, daga gurin ubangijinsu, la'akalu min fawqihim, da sun samu arziki ta samansu, wa min tahti arjulihim, ta ƙasansu. Minhum ummatun muqtasida, a cikinsu akwai al'umma wanda take tsaka-tsaki, wanda ba su zagin annabawa, ba su yin munafurci wa manzan Allah, ba su zagin manzan Allah. Amma wa kasirun minhum, wasu da yawa daga cikinsu, sa'a ma kanu ya'malun, abin da suke aikatawa yayi muni. Wannan yana nuna cewa idan ka ganka cikin fatara da tsiya, to ka je ka yi hisabi ma kanka tsakaninka da Allah.
In kaga talauci ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, Allah baya tozarta mumini. Duk yanda mumini ya shiga cikin kunci, to lokacin da al'amari ya kulle mutum ya gagara samun mafita, take kawai da kaga Allah ya turo maka mafita. Da yawan ma'anan wajen mutuna so nawa muna shiga cikin fitina da damuwa, sai mun gama ɗeba tsammanin yaya za mu yi mu samu mafita, kawai sai mu ga Allah ya kawo wani mafitan da a tunaninmu da dabaranmu ba mu taɓa tunanin wannan mafitan ba. Wannan shine la haula wala quwwata illa billah. Babu tsimi, babu dabara sai ga Allah. Ma'ana kamar yadda al'amarin ma Allah kawai. Wa ufawwidu amriya ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Akwai ranar da na fito zan je masallaci, na rubuta huɗuba, na fito da Ashama'il Muhammadiyya wanda muke karantawa, na yi komai, na sa kaya, babban rigan na saka a cikin mota, na tada mota na bari tana womin tana diri. Kawai sai na mance da wani abu, na shiga ɗaki don ɗauko abun, kawai sai motan ta kulla kanta. Ta kulla kanta, kaya na na ciki, mota yana diri, babu yanda za a yi a kashe, huɗuba yana ciki, littafin da muke karantawa a masallaci yana ciki. Sai na ce la haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To kawai lokacin motoci na biyu ne, kuma duka Honda ne. Sai kawai na ɗauko ɗayan ki ɗin Honda. Ban taɓa tunanin a ƙwaƙwalwa na zai buɗe motan ba, ina sakawa kawai sai na ga ya buɗe. Na ɗauko a zuciya na ina jin cewa kawai af'alul mustahil, ina faɗan abin da ba zai yiwu ba, babu yanda za a yi kiɗin ya zama iri ɗaya. Wallahi ina buɗewa kawai sai ya buɗe. Wannan daga waye? Daga Allah ne. Lokacin da kawai baka da tsimi, baka da dabara, duka hikimanka ya ƙare, kawai sai Allah ya bullo da wani iko daga gurinsa wanda za ka ruɗe ka ce ya Allah na gode maka, wani irin baiwa ne wannan, wani irin kyauta ne wannan. To wannan shine wato abin da Allah Ubangiji yake cewa amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Wai waye ne amman yujibul mutarra yake amsa wa mabukaci iza da'ahu, lokacin da ya daga hannu ya ce Allah ya rabbi ya rabbi. Dan Allah ya ce ina jin kunyan bawa na ya daga hannu ya ce ya rab ya rab ya rab, ya sauke hannunsa ba tare da na amsa masa ba. Allah ya ce ina jin kunya. Amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a, shi yake ɗauke bala'i, yake ɗauke damuwa. Wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Malamai ƙarƙashin wannan ayan suka ce da a ce arni, da a ce ba majuse, da a ce wanda bai yi imani ba dai fada a musiba ya ce Allahu, to Allah sai ya kawo masa ɗauki in dai ya tuna da Allah. Kawai in baka tuna da Allah ba shine sai Allah ya barka da tsiminka da dabaranka. Amma idan da zaka ce Allah, to Allah Ubangiji sai ya kawo maka ɗauki. Ai shine aka ce lokacin da Fir'auna ya nitse a ruwa ya ga halaka gadan-gadan, yayi ta ce ya Musa, ya Musa, ya Musa, ya Musa. Annabi Musa ko kula shi bai yi ba. Allah ya ce da ya kira mu sau ɗaya da mun amsa masa, da ya kira mu sau ɗaya da mun amsa masa. To idan dai kamance da kowa ka tuna da Allah, to Allah Ubangiji wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Aka ce a zamanin Banu Isra'il fari yayi tsanani, sai aka ce to a fita roƙon ruwa, a je a roƙi Allah ruwa. Annabi Musa ya jagoranci mutane, sama da mutane 40,000 aka fito, aka zo cikin sahara, ana addu'a, ana magiya, ana roƙon Allah ya saukar da ruwa. Sai Allah ya yi wahayi ma Annabi Musa, ya ce ya Musa, a cikinku da akwai wani mutum da ya fi shekara 40 yana saɓa mun, dalilinsa na hana ku ruwa, don haka ba zan ba ku ruwa ba sai ya fita daga cikinku, sai ya fita daga cikinku. Annabi Musa sai ya ɗaga murya ya ce to Allah yaya zan yi na iya isarwa mutane 70,000 da wannan saƙon? Allah ya ce ka faɗa kawai, ni zan isar, kowa zai ji. Annabi Musa ya yi kira, ya ce a cikinku akwai wanda ya shekara 40 yana butulci, yana saba ma Allah. Allah ya ce sai ya fita cikin wannan al'umman, Allah ya shayar da su ruwa.
Don haka ya kai wanda ka saba ma Allah, ka jawo ma al'umma fitina, ka fita daga cikin wannan al'umman domin Allah ya shayar da wannan al'umma. Mai aikata laifin sai ya gane shi ne, sai ya rasa yadda zai yi, sai ya ɗaga mayafinsa, sai ya saka kansa ya ɓuya, sai ya ce, ya Allah, na shekara 40 ina maka laifi, kamun sutura, kamun asiri, ba ka tona asiri na ba. Al yawma tafdahuni ya Allah, yau kuma zaka kunyata ni ne ya Allah? Ce ya Allah, na tuba, ka yafe min. Shikenan kawai sai ga ruwan sama na sauka. Annabi Musa sai ya ce, ya Allah, mai laifin bai fito ba kuma ga ruwa ka bamu. Allah sai ya ce, saqainakum billazi mana'nakum, mun shayar da ku dalilin wanda da shi muka hana ku ruwan, saboda shi muka shayar da ku yanzu. Sai Annabi Musa ya ce, ya Allah, to ka nuna mun shi na gan shi. Sai Allah ya ce, asana fasatarnahu afa in taba ilaina fadahnahu. Ya saba mana, mun masa sutura, yanzu ya tuba kuma sai mu kunyata shi? Ba za mu kunyata shi ba. To haka suturan Allah yake, haka ludufin Allah yake. Duk lokacin da ka koma zuwa ga Allah, to Allah yana madalla da kai, Allah yana haba-haba da kai, Allah yana maraba da kai. Allah ba irin halittu ba ne wanda idan ka musu laifi ba za su sake aminta da kai ba. Allah duk lokacin da ka masa laifi ka zo gurinsa, to Allah Ubangiji ya ce, yabna Adam, yabna Adam, law balagat zunubuka anana samai summa astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ya kai dan Adam, da duk laifin da zaka min zaka tuba, to da zan gafarta maka, ni babu ruwa na, ban damu ba. Shine a cikin suratu Nuhi Allah ya ce, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Ku tuba zuwa ga Allah, Allah sai ya buɗa muku, Allah sai ya saukar muku da ruwan sama, Allah ya yawaita koginku, Allah Ubangiji ya yawaita ‘'ya'yayenku, ya yawaita ‘ya'yan bishiya. To Allah ya ce banu Isra'ila da su yi imani, da Allah ya saukar musu da ruwa, da Allah ya saukar musu da ni'imomi. Wasu ma suka ce lafatahna alaihim baba kulli shay'in a wani ayan ne ko? Da mun buɗe musu ƙofofin komai da komai. A wannan ayan kuma Allah Ubangiji ya ce da a ce da su yi imani, to da sun ci ta saman su ta ƙasan su, aka ce mubalaga ne, ma'ana da su samu ni'ima ta ko ina zai na zuwa musu. Wannan yana nuna cewa saɓan Allah yana kawo talauci, saɓan Allah yana kawo fatara, saɓan Allah yana kawo tsiya. Amma kuma kar ka zaci idan kaga talaka yayi laifi ne ma Allah, Allah ya bar shi talaka, ba haka bane. Amma akwai wanda laifukansu shi yake mayar da su halin da suke ciki. Wani kuma sansa Allah yake, Allah sai ya bar shi da talauci, saboda Allah ya san idan ya bashi ya ci ya ƙoshi, to dai zamo kangararre, sai Allah ya bar shi da talauci, ya yi ta shan wahala. Saboda in an bar shi zai ji daɗi, ya yi bacci, ya tashi hani'an gidansa ba a neman komai, to zai kangare ma Allah ne. Amma Allah sai ya ɗaure, kamar dai a ɗaure wata akuya a jeji da igiya ko a batta, duk yanda ta yi an riƙo kafanta, to Allah Ubangiji sai ya haɗa masa sila tsakaninsa da shi. Idan ya rasa sai ya ce, ya Allah a taimaka a bani. In Allah zai bashi sai a ɗan gutsara masa yanda gobe dai sake dawowa. Kaga an masa tarko kenan, wannan Allah yana son sa kenan. Wani kuma idan Allah baya son sa, yana ce ya Allah ka bani, Allah sai ya ce wa mala'iku ku sallame shi, bana son in sake jin muryansa, shikenan sai a bashi. Haka Allah yake yi. Saboda haka cewa da Allah yayi yana amsa addu'a, na'am, Allah yana amsa addu'a. La yakun ta'akkuru amadil ata'i ma'al ilhahi fi du'a'i mujiban liya'sik kai la yakuna zalika qadhan fi basiratika wa ikhmadan li nuri sariratik. Ko kuma a wani hikima na gaba yake cewa fa innahu dhamina lakal ijaba fi ma yaktaruhu laka la fi ma taktaruhu li nafsik wa fil waqti allazi yuridu la fi waqti allazi turid. Allah da yace dai amsa addu'an ka zai amsa. Duk abin da ka roki Allah ka ce Allah, to Allah zai amsa. Amma wani irin amsawa? Mu mun tsammaci amsa addu'a shine kawai muna ce Allah ba mu kuɗi, kawai sai mu ga kuɗi yana tuttulowa. Allah ba ni ɗa, ban taɓa aihuwa ba, sai mu ga an ba mu ɗan. Wani hanin ga Allah kyauta ne. Yanzu misali masu roƙon Allah kashi uku ne. Wani da ya roƙi Allah, yana roƙon Allah take Allah sai ya bashi.
Wani da ya roƙi Allah, yana roƙon Allah, Allah sai ya fahimci abin da ya fi masa alkhairi, sai Allah ya canja masa, amma shi bai sani ba. Asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an, asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Na uku kuma, ya roƙi Allah amma ya saba ma Allah, ya saba ma Allah. Da ya zo yana roƙon Allah, Allah sai ya ce, ah, ka duba bawana da ke kashewan zuciya, ba kai ne kamun kaza ba, kamun kaza, kamun kaza, kamun kaza, yanzu kuma sai ka zo ka roƙe ni. Allah sai ya ce, to abin da ka roƙan dai ba dan baka ba, amma na gafarta maka zunubinka. To Allah ba a roƙonsa ya hana. Ɗayan uku ne: ko a baka abin da ka roƙa, ko abin da ka roƙan sharri ne sai Allah Ubangiji ya canja maka da alkhairi, ko kuma Allah ya baka abin da ya fi shi, ko kuma ka yi laifi ma Allah, Allah sai ya yafe maka laifin a hana maka abin da kake roƙon. Ma'ana Allah ya baka gafara, domin gafara shine mafi girman kyauta. Saboda haka Allah Ubangiji, inna Allah ra'ufun bil ibad, Allah Ubangiji mai son bayinsa ne. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana. Allah ya ce inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Minhum ummatun muqtasida, a cikin su da akwai al'umma tsaka-tsaki wanda ba su zagin Allah, ba su zagin manzan Allah, ba su irin waɗannan miyagun maganganu da Allah ya faɗa mana a baya da suka ce yadullahi maghlula, ba su yin maganganu akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na su'ul adabi kamar ra'una da suke kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya ce wa kasirun minhum, da yawa daga cikin su, sa'a ma ya'malun, abin da suke aikatawa yayi muni. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالاته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. Ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan babban manzo.
Sallallahu alaihi wasallam.
A duk Qur'ani a guri biyu Allah ya kira manzon Allah da ya ayyuhar rasul, kuma duk cikin sura ɗaya, cikin suratul Ma'ida. A baya Allah ya ce a aya na 41, ya ayyuhar rasulu la yuhzinuka allazina yusari'una ne ko?
Na'am.
Fil kufri min allazina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Kar kai bakin ciki dangane da waɗanda la yuhzinuka allazina yusari'una fil kufri, suke rigaye rigaye, suke sauri sauri zuwa ga kafirci, min allazina qalu amanna bi afwahihim, wanda suke ce sun yi imani da bakin su, wa lam tu'min qulubuhum, amma zuciyansu bai yi imani ba. Su ne wa iza khala ba'duhum ila ba'din qalu atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum. Munafikan Yahudu da Nasara kenan. Kar kai bakin ciki ya ayyuhar rasul. Anan ma sai Allah ya sake ce ya ayyuhar rasul, ya kai babban manzo. Ya ayyuhan nabiyyu kan ya zo da yawa, ya zo a wazaje wajen 18 ko 15 tsakanin haka dai. Ya ayyuhan nabiyyu wanda aka kira manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi annabiyu, annabiyu, annabiyu ya zo waje 20 da wani abu ne. Amma ya ayyuhan nabiyu da aka kira manzan Allah ya zo wajen guri 10 ne. Kuma wannan Allah yana yi ne domin ya nuna annabi ya bambanta da kowa cikin annabawan Allah, domin babu annabin da Allah bai kira sunansa ba kai tsaye, kuma da ya'un nida'i: ya Musa wasɗana'atuka li nafsi, ya Adamu uskunanta wa zawjukal janna, ya Ibrahimu a'rid an haza, ya Dawuda inna ja'alnaka khalifa, ya Isa a anta qulta lin nasi, ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya, ya Yahya kuzil kitaba bi quwwa. Amma manzan Allah kan ba a taɓa ce masa ya Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a taɓa ce masa ya Muhammad ba. Sai dai ka je Allah Ubangiji yana kiransa da ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal ya annabi Muhammadu, Allah ya isar maka. Aka ce kowa idan ya zo sai dai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, kamar yadda Allah ya faɗa mana cikin Ali Imran din a baya da yake ce allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi Ibrahim ma ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma annabi da aka zo kansa sai Allah ya ce hasbukallah, kai kan Kafin ka faɗa ma Allah ya isar maka. Kowa ma yayi abin da zai yi, hasbukallahu wa man ittaba'aka minal, Allah ya isar maka da kai da wanda suka bi ka daga muminai. To manzon Allah, Allah bai kira shi da ya Muhammad ba, sai dai ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal. Amma idan ka ji an ce Muhammad kan, to lamarin ya girma, za a yi nuni ne akan wani babban al'amari, kamar yadda a guri hudu ne Allah kira shi da Muhammad. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Daya. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Wannan shi na karanta yanzu ko? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Ala Muhammadin wa huwa al-haqqu, shine na uku. Sai kuma huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. Iyaka kawai, a iya nan ne. Wannan ayan ma da Allah ya ce a cikin Suratul Fathi, huwa allazi arsala rasulahu bil huda, tahaddi Allah yayi wa mutanen duniya gaba ɗaya. Da manzon Allah ya ce ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum, ni manzo ne daga gare ku. Allah ya ce ku mutane ku tsaya ku ji, wannan manzon ni na turo shi, huwa allazi arsala rasulahu bil huda, da gaskiya, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, bil huda, da shari'a, wa dinil haqqi, li yuzhirahu ala dini kulli. Allah ya ce wa kafa billahi shahida. In ma ba ku yi shaida ba, in ma ba ku yadda shi manzo ba ne, to ni Allah na ce shi Muhammadun Rasulullahi. Ma'ana ko kowa bai faɗa ba, to Allah Ubangiji ya faɗa. Allah mahaliccinsa da kansa ya ce Muhammadun Rasulullah. Amma sai dai ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil da makamantan ayoyi wanda a ciki da akwai mulatafa, akwai girmamawa. A sura ɗaya sai kaga an kawo wakilin sunan annabi sama da guda tara, ba a kira sunansa ba. Kamar a suratul Sharhi, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqada zaharak wa rafa'na laka zikrak. Duka zaka ga lamiri lamiri ko, amma ba za ka ji an ce Muhammad ba. Meye wannan? Girmamawa ne wanda Allah Ubangiji ya masa. To nan ma Allah Ubangiji cikin wannan girmamawan ya ce ya ayyuhar rasul, ya kai babban manzo na Allah, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar maka daga wurin Allah. Wannan tsinuwa da Allah Ubangiji ya musu, wa lu'inu bima qalu, da Allah Ubangiji ya ce gullat aidihim wa lu'inu bima qalu, da ire-irensa wanda Allah Ubangiji ya ce faba'u bi ghadabin ala ghadabin walil kafirina azabun muhin, da ayoyin da Allah ya ce lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Duk kar ka ji tsoron faɗa, duk abin da za su kulla maka na makirci su yi, balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al, idan baka isar ba, fama ballagta risalata, baka isar da saƙon Allah ba kenan. Ma'ana rashin isar da wani shashin saƙo to tamkar da ba a isar da saƙo gaba ɗaya ba ne. Kamar yadda su ma imani da suka yi da shashin wani littafi ba su yi imani da shashi ba, to tamkar da ba su yi imani da littafi gaba ɗaya ba ne. A wani kira'an fa in lam taf'al fa ma ballagta risalati, kamar kira'an ahlul Madina, baka isar da saƙuƙuwan Allah ba. Wallahu ya'simuka minan nas, ka sani ya Rasulullahi Allah zai kiyaye ka, ba wanda ya isa ya iya maka komai. Aka ce kafin a saukar da wannan ayan akan zo gidan manzan Allah, ana gadin manzan Allah sabila da yanda makiya suka sa manzan Allah a gaba, Yahudu, Nasara, munafukai, kafirai, kowa, kowane azzalimi da kafiri da mushriki yana kin manzan Allah. Sai ya zamanto sai sahabbai suna zuwa gidan manzan Allah suna gadi, suna kiyaye manzan Allah. Daga ran da aka saukar da wannan ayan manzan Allah ya ce kowa ya je gida, kowa ya je gida. Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kiyaye ka daga mutane, babu wanda zai iya yi maka komai. Ya ishe ka ishara yadda Allah Ubangiji ya kiyaye manzan Allah a dukkanin yadda manzan Allah ya rayu, kamar yadda muka karanta ran nan. Wannan ai abun mamaki ne, wannan ma mu'jiza ne na manzan Allah. Maƙiyan manzan Allah ba wanda ya kai manzan Allah yawan makiya, kamar yadda ba wanda ya kai shi yawan masoya.
Amma wallahi masoya annabi sun fi makiya annabi ƙarfi. Yau da za a taɓa manzan Allah, duk duniya sai ta rikici. Hatta ƙasashen waɗannan kafiran duniya, doka ne a gurin su taɓa manzan Allah, doka ne, saboda sun san kawai duniya za ta yi indiba'i, duniya za ta kisfe, saboda sun san komai zai tsaya. Dan akwai wanda idan aka taɓa manzan Allah ya ji da kunnensa zai iya accident, in yana tafiya a mota ne zai iya accident, komai zai iya tsayuwa akan taɓa Annabi Muhammad. Annabi jallayi ne. Su kansu kafiran suna tsoron duk wanda kaga a cikin kafirai ma yayi su'ul adabi, ya bayyana mummunan magana akan manzan Allah, to ainihin wawa ne, tantirin ɗan iska, jaki, shine kawai zai bayyana. Amma wanda suke da tunani ba su bayyana. Allah ya kare manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ran da manzan Allah ya fito daga gidansa zai yi hijira zuwa Madina, me ya faru? Daga shi sai Sayyidina Abubakar. Ga kafirai sun yi dafifi, sun yi ƙawanya, ana neman manzan Allah da raƙuma 100, duk wanda ya kawo manzan Allah, ko a raye ko a mace. Manzan Allah ya yi dogon tafiya da shi da Sayyidina Abubakar. Aka je kogo. Kafin a shiga kogo, Sayyiduna Abubakar ya shiga, duk ramuka ƙanana da manya ya toshe. Sannan duk abin da za a toshe ramuka suka ƙare da kuma sauran ramuka, ya cire mayafinsa ya ƙara toshe wasu. Har yanzu akwai sauran rami, ya saka kafansa ya toshe rami ɗaya, ya ce wa manzan Allah ya shigo. Manzan Allah ya shigo cikin kogo. Ga kafirai sun bazama, ana neman manzan Allah ruwa a jallo. Suraka dai ya haɗu da manzan Allah, amma kuma wane shi da wanda Allah ya kare shi? Awa nurul ilahi tudfi'uhul afwahu wa huwa allazi bihi yustada'u. Hasken Allah baki zai iya bushe hasken Allah ne? Suraka ya ga manzan Allah ya zo, Sayyidina Abubakar ya ce ga Suraka. Annabi ya ce ka bashi, ba zai iya komai ba. Ƙasa ta kama Suraka, Suraka ya kama ihu ya ce dan zumunta ka bani zan koma. Annabi ya ce koma. Ya juya zai koma, ya tuna da raƙumi 100, ya juyo. Annabi ya sake ce ƙasa kama shi, ƙasa ta kama shi. Ya ce to ni fa alƙawarin raƙumi 100 ake aka mun, me za ka mun cikin karamcinka? Ya ce ka je kambun da yake kan Kisra shi na baka. Ya juya yana kokonto, yana ganin almara ne, yaya za a yi wanda zai bar garinsa ba yi da wani mataimaki, yau kuma shine zai min kyauta da kambin wanda ya fi kowa yawan soja a duniya. Waqtafa israhu Surakatu fastahawathu fil ardi safinun jarda'u. Haka ya koma. Ina nake so na kai mu? Da aka je kogo, annabi ya shiga kogo. Yana shiga kogo, Saidina Abubakar zuciyarsa na bugu, yana tsoro, yana tsoro. Annabi yana shiga sai ya kwanta, sai bacci. Yau idan annabi ba manzan Allah bane, a ce ana neman daula guda tana neman manzan Allah, ƙasa guda, gari guda ana neman manzan Allah. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwanta ya kama bacci a gurin da ba kowa. Kai ka san annabi manzan Allah ne. Kar ku ce na yi tsokana. Wani da aka ce ana neman sa, ina ya je? Ya zauna? Ya zauna? Kar ku ce na yi tsokana, ba halina ba ne. Bai zauna ba. Sabila da ko ni aka ce ana nema na don gudu, ba wai na ce ni baran gudun ba ne, amma ina son na nuna mana manzan Allah ba sa'an kowa ba ne. Annabi ba irin wani ba ne, ba irin wani ba ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba guduwa yayi ba. Manzan Allah cikin zaman lafiya ya fito ya ce masa Sayyidina Ali, yi bacci akan gadona, ga amanonin mutane a je, wanda ya zo ka bashi. Annabi ya fito ya je kogo ya kama bacci. Allah da yake kiyaye manzan Allah sai ya kara manzan Allah da abinda babu abin da ya fi shi wulaƙanta a zahiri, shine sakan gizo-gizo. Sakan gizo-gizo ko an shekara 100 ana saka shi, a sakan ɗaya zaka kawar da shi. Allah ne ma ya ce inna auhanal buyuti labaitul ankabut law kanu ya'lamun. Gidan da yafi kowane gida lalacewa shine gidan gizo-gizo. Bai da ƙarfi, bai da komai. Amma sai ga gizo-gizo ne ta yi saka, kuma da wannan sakan Allah ya rufe manzan Allah. Zannul hamama wa zannul ankabuta ala kairil bariyati lam tansuj wa lam tahumi wiqayatul lahi agnat an mudha'afatin Min ad-duru'i wa an'alin min al-utami ma samani ad-dahru dayman wastajartu bihi illa wa niltu jiwaran minhu lam yudami. Sakan giza-giza da ƙoyin kuciya da kuciya suka zo. Sayyiduna Abubakar ya ce, ya Rasulallahi, ga sunan ɗayansu fa inda zai juya ya kalli ƙasan ƙafansa zai gan mu. Annabi sai yana murmushi, yana masa ta'allul, yana rarrashin sa, yana ce, ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma. Me yayi tsammanin ka da mu guda biyu wanda Allah ne yayi na uku mu? Ka kwantar da hankalinka. Nan ma a nuna maka sayyidina Abubakar da shi da manzon Allah ba ɗaya ba ne, tun daga sayyidina Abubakar ya tsorata, yana zuciyarsa na bugawa, bai nutsu ba sai da manzon Allah ya ce masa, ka nutsu, Allah ne na ukun mu. Saniya sunaini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. To haka Allah Ubangiji yake kare mu'mine. Gobe idan muka dawo za mu sake maimaita ayan sai mu ci gaba insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. A karanta tambaya.
Na'am. Wannan ya ce, assalamu alaikum, ina yi malam barka da shan ruwa.
Wa alaikum salam.
Ya ce tambaya na shine akan karatun jiya cewa Allah ya tsarkaka a ce yana sama ko yana ƙasa. Ya ce yana jin malamai suna cewa Allah yana saukowa sama ta ɗaya idan sulusin dare na ƙarshe ya yi, yana neman masu buƙata su roƙa Allah ya amsa musu. Shi ne ke ce malam masa bayani akan wannan sauko wanda ake yi.
To gaskiya wannan hadisin yana daga cikin hadisan da suka tada jidali sosai, amma kuma da an dawo zuwa ga maqasidun nusus, an haƙura da maqasidun nusus, da wannan shahna da wannan jayayyan da wannan niza ɗin da duk an huta, tunda Allah kan hankali baya iya ihada ya riski wane ne Allah. Da Allah ya ce in sulusin dare yayi na ƙarshe yana sakkowa, to abin da zaka hutar da kanka shine Allah yana nuni ne zuwa ga wannan lokacin. Marhaban, ahlan wasalan, aka nan kalla a taso a ba wa malam kujera ya zauna, sai ya ji Ahmad Hanafi a bashi ya zauna da Allah, a bashi kujera a saka a nan wajen. Allah yana nufin meye? Allah yana nufin wannan lokacin yana cikin lokuta masu tsada da ya kamata mutum ya dage ya nemi kusanci da Allah. Allah Ubangiji bai ce wato yana saukowa domin ya shagaltar da kwakwalwarmu akan ma'anan nuzul shine intiqal ko ma'anan nuzul yaya kamannin nuzul din yake ba. Ba haka Allah yake nufi ba. Abinda Allah yake nufi kuma manzon Allah yake nufi shine wannan lokacin fa wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, masu ƙoƙari su dage wannan lokacin rahaman Allah wato yana kusa da bayinsa. Kuma bayani akan shi wannan nuzul din duka bayani ne wanda ya shiga cikin abin da jiya mun yi bayani akai. Malamai suna kashi biyu ne, akwai masu tawili, akwai masu tafwidi. Dukkanin malaman musulunci na duniya galibin su asha'ira ne, kuma asha'ira mazhaban su tawili ne a wani ɓangaren tafwidi shine ayoyin da suka zo wanda a cikin su yana wato suna nuni zuwa ga sufanta Allah da wani abin da halittu suna da wannan yanayin, sai a kauce ma wannan abin. Shikenan sai a yi amfani da ma'anan wannan abin ta fiskan da ba zai bayi zuwa ga wancan ba, tunda Larabawa a cikin kalmominsu idan sun faɗi magana yana da haƙiƙa yana da majazi, to a dawo zuwa ga majazi ko kuwa a dawo zuwa ga tawili. Tunda misali mun faɗa a jiya, yadu yakan zo da ma'anan ni'ima, yadu yakan zo da ma'anan sila, yadu yakan zo da ma'ana na abubuwa da yawa. Kamar yadda al'arshu, idan aka ce al'arshu yana da ma'anoni daban-daban tsakanin haƙiƙa da majazi ɗin sama da ma'anoni guda 16. To sai a dawo zuwa ga ma'anan da ƙwaƙwalwa ba za a sufanta mata Allah subhanahu wa ta'ala da abin da Allah ya nisanta da shi na sufan muhdasat halittunsa ba. Saboda haka nuzul ma duka a wannan babin ne, yana babin waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa da aka ce Allah zai zo ran kiyama, wannan maji'i din ba maji'i ba ne bi ma'anar intiqal. Haka wannan nuzul din ba wato nuzul ba ne da yake nuni zuwa ga hulul ko kuma intiqal, yana nuni ne zuwa ga wannan lokacin mala'ikun Allah sukan sakko, ma'ana mala'ikun rahama kenan. An gane ko? Saboda haka sama ba za ta ai jiya mun yi bayani, sammai gaba ɗayansu suna cikin ƙabdan Ubangiji ne, wasu samawatu maɗuwiyatun biya minihi. Sai aka ce to yau samman da suke cikin ƙabdan Ubangiji, Allah ya dawo ya shigo samman, bayan samman ya sako ya dawo sama ta ɗaya. Kaga haza ko a halkance zaka ce ban gane ba. To dan kar ka haɗa kanka rigima Da nassi, ka haɗa kanka rigima da abin da Allah ya faɗa. To tunda Allah ya ce da akwai waɗanda suke tsayuwa, wato ayoyi mutashabihat idan suka zo sai su ce kullum min indi rabbina, to ka ce wannan abin daga gurin Allah ne, ko ka yi tafwidi ko ka yi tawili. To wannan shine mazhaban da Ahlus sunnati wal jama'a gaba ɗaya suke. Amma mazhaban da suke cewa eh da a ce ya zo amma zuwa ba irin namu ba, to ai zaki ma idan ya zo guri, yanzu misali a ce akuya ta zo nan, zuwanta irin nawa ne? Ba irin nawa ba ne. Akuya tana da hannu, hannunta irin nawa ne? Ba irin nawa ba ne. To idan misali yadullahi a ce yadun laka aidina, dole zai sake komawa ya bayi zuwa ga jariha, ya sake bayuwa zuwa ga gaba. Sabila da idan an ce laka aidina hakikatan ana nufin ba irin wato hannunmu ba, to ma'ana dai hannun yana kama da wani abu dai cikin hannaye. To kaga sai mutum ya nisanta daga waɗannan abubuwan. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Wannan shine mazhaban Ahlus sunnati wal jama'a bil iktisar, bil iktisar.
Na'am. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce shi ne yana cikin buƙata kuma iyalinsa ba ta da lafiya, sai ya ce ta yi masa wasa da gabansa har sai ya yi inzali. Shin wannan ya halatta a musulunci?
Ya halatta, iyalinsa ne ai. Nisa'ukum harsun lakum fa'atu harsakum annashitum wa qaddimu li anfusikum. Ba laifi ba ne wannan, ba laifi ba ne wannan samsam.
Na'am. Wannan yana tambaya akan zuwan matan aure zuwa sallan asham zuwa masallaci.
Sallan tarawihi, sallan tarawihi.
Na'am.
To ai wannan prof yayi bayani akan wannan. Ko ana neman a yi ta jan abun ne kawai ya zamanto wani abin da za a yi ta niza'i akai. Ba ma mata ba, hatta mutum a ƙashin kansa idan sallan tarawihi zai iya yin sa a gida tare da iyalansa, to gwara yayi a gida ya fi lada akan ya zo masallaci yayi. Hatta shi kansa, hatta namiji ba ma mace ba. Mace kuma su fito sallan tarawihi, ai Sayyidina Umar yayi ishara zuwa ga wani abu a zamanin sa. Manzon Allah da ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallahi, kar ku hana mata zuwa masallacin Allah. Saboda haka mumini dai mace ba da ta kafa masa hujja ta ce annabi ya ce kar ka hana ni, shi ya ce to shikenan na hana ki ba. Mumini zai ji tsoro. Sabila da ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Amma Sayyidina Umar da matansa ta ce ita dai tana so ta je, hese jeki. Da ta je wata ran tana dawowa daga masallaci sai kawai ya fito ya laɓe a wani zaure, sai ya zo ya rungume ta, sai ta ƙwace da kyar, ta fita a guje, ya sake binta, ta yi tuntuɓe ta faɗi, ta tashi ta ci gaba da gudu, ya yi ta binta da kyar, ta je gida tana gumi tana haki. Yana dawowa ta ce Amirul Muminina, haka yanzu gari ya ɓaci. Ce to ai dama na faɗa miki, ban faɗa miki ba. To kaga idan a ce maka a zamanin Amirul Mu'minina Sayyidina Umar, zamanin da aminci ya gama ko'ina, Sayyidina Umar yana nuni zuwa ga toshe barna ta hanyar hana su fita. To kaga ma baluka bi hazar zaman, zamaninmu da ya fi kowane zamani lalacewa. Saboda haka ba ma akan hanya ba, ko a ina ne ma mata dai sallan tarawihi ba daidai ba ne suna fitowa kan hanya suna yin wato suna taruwa, ba daidai ba ne wannan. Amma idan sun damu da su je masallaci, akwai gurin da aka killace musu nasu na mata, to kar mutum ya hana su. Sabila da manzon Allah ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallahi. Duk da na san akwai wanda suka fi ni tsanani da su ce wannan din ma da ba za a faɗi hakan ba, amma ni ina ganin kaman gwargwadon abin da nake ji a gurin malamai, in dai akwai killacaccen guri wanda matan suke zuwa kuma mata ta matsa ta damu sai ta je, sai a batta, amma ta yi a ɗakin ta shi yafi falala. Wallahu a'lam.
Na'am. Wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin.
Ya ji karatu da aka yi jiya akan riba, shi ne yake tambaya akan kaman bashin MTN ko Zain da mutum ya ci bashi suke karawa, shi ma yana matsayin riba ne? Sannan in ya ci layin ya bata, ya wannan bashin yake?
Haka ne. Wannan na san mutanen su baban karatu ne, Ali baban karatu, su ne masu cin bashi. In sun ci bashi kuɗin ma ya abun nan, sai a cire layin a sayi wani a saka. Allah ya sauke. To shi dai riba da ake magana, wato riba ya shiga cikin abubuwa ne na rayuwa sosai sosai. Kusan komai akwai riba a ciki. Hatta riga idan ka je ka siyo a kamfani akwai riba a ciki, saboda ita kamfanin da ta yin dole wani alaka ne na banki, kuma duk abin da banki ya shiga ciki to dole riba na shiga ciki. Waɗannan kamfanonin duka da riba suke abubuwa, sai dai kawai ad-daruratu tubihul mahzurat.
Lalura, famani durra gaira bagin wala adin fala isma alayhi, ko famani durra fi makhmasatin gaira mutajanifin li ithmin. To idan ba wai da gangan ba ne, darura ne ya jawo, shikenan, babu yanda ka iya. Saboda haka kaman cin bashin layuka da misali riba yake shigowa ciki, ko kuma misali mutum ya saya layin ya abin nan, ka dai yi ƙoƙari ka je gurin Allah, ba ka tunanin wani yana da wani nauyi a kanka. Sabila da shi kansa wannan, idan misali na yi wani dabara, sabila da zaka ga matasanmu sukan yi wani tambaya wani lokaci, sai a maka wani tambaya da dabara don ka halatta wa mutum abin da kila ba daidai ba ne. To ni irin wannan tambayan ba na amsawa. Amma kaman wannan misali, ko da a ce to idan da ka mayar da bashin mawada ka mayar, ko misali layin ya bata ko wani abu, to ai idan an bar kama da haka ya zama abu mutashabihi. To abu mutashabihi din ma ka wa man ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Wanda ya kiyaye shubuha to ya kuɓuta da addinin shi da mutuncin shi. To hatta irin waɗannan shubuhat din mutum yayi ƙoƙari ya nisanta, sabila da ya zamanto wato mai bautan Allah da gaske. Ittaqil maharima takun a abadan nas. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Lokaci yayi, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Akwai dan uwa Sayyidi Malam Ahmad Tijjani Hanifi, dan uwa masoyin manzon Allah, jajirtacce masoyin Maulan Sheikh Tahir. Allah Ubangiji ya saka masa da alheri, ya kawo mana ziyara, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah Ubangiji ya kara mana san manzon Allah, Allah Ubangiji ya yaye mana damuwoyin da muke ciki, Allah Ubangiji ya biya ma kowa bukatansa. Maulan Sheikh Tahiru Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kiyaye mana shi, Allah ya kara masa tsawon kwana, Allah ya nuna masa abin da yake so cikin 'ya'yansa da almajiransa. Ƙasar mu Najeriya Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya haɗa kan al'umman musulmi. Jihar mu jihar Bauchi Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya ƙaro mana zaman lafiya, ya ƙaro mana arziki da buɗi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.